To fa, yanzu yanzu hira da daraktan Kannywood wato Aminu Saira ya bayyana ranar da za a dawo tsohon shirin Labarina, ma'ana dai labarin su jarumi Presdo, Raba Gardama, har ma da Sumayya da su Lukman da Haidar. Haka zalika ya bayyana ranar da za a kawo ƙarshen sabon shirin Labarina na su Sadiq Sani Sadiq da Jamila da Maryam har ma da Alhaji Lawan. Mai sauraro, ka biyo mu a cikin wannan bidiyo domin mu kawo maka cikakkiyar shirar da aka yi da Aminu Saira. Amma kafin nan, idan har wannan ya kasance shine shigo ka ta farko wannan channel ɗin, daure ka danna alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin ci gaba da samun ƙayatattun shirye-shiryen namu kai tsaye da zarar mun ɗora. Yanzu dai haka bayan Aminu Saira, ko kuma na ce bayan Sarkin Kannywood ya ziyarci Aminu Saira a har zuwa gidansa, to sun yi gagarumar shira wacce kuwa ta yi matuƙar ɗaukar hankalin al'umma da dama dama, kuma mutane kowa wannan rana yake jira ta zo. A yanzu dai haka Sarkin Kannywood Ali Nuhu ya tattauna da Aminu Saira, inda Aminu Saira ya bayyana cewa tsohon shirin Labarina zai fara zuwa muku ne a 1 January, 16 ga watan January ɗin a 2024 kenan. Wanda a yanzu idan kuka lissafa kwanakin, kwata-kwata ba su kwanaki 23 a dawo tsohon shirin Labarina ba. Haka zalika ya ce kafin a kawo ƙarshen sabon shirin Labarina ana shan shagalin bikin jarumi Al'amin da jaruma Maryam a cikin sabon shirin Labarina. Wannan su ne kalaman da Aminu Saira ya yi. A ƙarshen batunsa dai ya ce da zarar an dawo kuma tsohon shirin Labarina, to fa su Sumayya da kuma sauran jarumai, ma'ana dai da sauran jaruman da suke a cikin tsohon shirin Labarina, duk za a yi shagalin bikinsu, kamar yadda ya bayyana cewa Raba Gardama da Sumayya ana shan shagalin bikinsu da zarar an dawo tsohon shirin Labarina. Haka zalika ya ƙara da cewa jarumi Presdo yana yin hankali a inda kuma yake ƙara samun wata sabuwar budurwar, shi ma a yi shagalin bikinsa da ita. Wa'annan su ne kalaman da Aminu Saira ya faɗi akan wannan al'amari. To masu sauraro, duka-duka kun ji dai kaɗan daga cikin yadda hirar ta kasance. Masu sauraro, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri da muke ɗauke da shi akan wannan al'amari. Kar ku manta, idan har wannan ya kasance shine shigo ku ta farko wannan channel ɗin, a daure a danna subscribe da alamar ƙararrawa. Sannan kar ku manta da alamar liking a ƙasan wannan bidiyo. Muna godiya sosai da kasancewa da kuke da tashar Zamani TV 24, Zamani TV 24, tashar al'umma.